Haka. Mai tambaya ta ce, ina kyauta zaton mace ce. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ta ce Allah ya ƙara wa malam lafiya. Amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ta ce tambaya ta ita ce, mijina ne ya rasu, akwai kayayyakin amfanin gida da ya saya ko da ya saya mana muke amfani da su, irin su TV, fanka, kujeru da sauransu. Za su shiga cikin gado ne ko kuwa zan riƙe su? Za su shiga cikin kayan gado, amma abin da yake na amfaninki ne ke kaɗai ya sai miki, to wannan ba za su shiga cikin kayan gado ba. Kamar kayan kicin wanda miji ya sai wa matarsa, wannan mallakarta ne, saboda dalili guda biyu. Dalili na farko, keɓantuwar kayan da mace, kaya ne keɓantattu na mata, an gane ko? Na biyu, a al'ada irin wannan ko an rabu mace ba ta barinsu a gidan miji, tafiya take da me da su, kayanta ne. Wannan yasa irin waɗannan ko miji ya rasu ba za a sa su a cikin kayan gado ba. Amma abubuwan da kina amfana da su, yana amfana da su, kuma a al'ada inda aure zai mutu barin su zaki yi, to wannan ya nuna ba naki ba ne, ko da kina amfani da su. Da haka in ya mutu sai a sa su a cikin kayan gado. Idan miji ya sai kujerun gida duk da matarsa tana zaune a kai, to amma al'ada in ta san ba nata ba ne da ta zo da su daga gida, in aure ya rabu me ake yi? Barin su ake a gida. Talabijin wanda miji ya siya ya kawo gida ake amfani da shi, a al'ada wanda bai furta ya ce naki ba ne, kawai ya kawo ya sa a falo, to al'ada in aure ya rabu galibi irin wannan barin su ake a gida. To haka nan fanka, a al'ada idan mace aka sake ta za ta tafi gidansu, tana kwance fanka? Kaga ta gida ce. Da haka wannan ma idan miji ya mutu sai a raba a kayan gado, ko da kina amfana da su ba su zama mallakin ki ba, duba zuwa ga al'ada da kuma kasantuwar kayan ba irin na mata ne su kaɗai ba, kaya ne da namiji ma yana amfani da su da sauransu. Amma cokali ko a uwar ɗaka mijinki aka gani a yan san naki ne, ko kuma ya siya ne danke saboda kayan mata ne ko da sauransu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. To kaga wannan fatawar yana nuna maka cewa za ta iya canjawa in al'ada ta canja. Kila akwai mutanen da su kuma a al'adar su macen tana iya kwashe duk wa'ancan kayan. To kaga su wannan ya nuna a al'adar su kayan na mace ne. To da haka in miji ya mutu ba za a sa su a gado ba, automatically nata ne. Domin akwai al'adar da su daman miji shi yake yin kayan ɗaki, kuma in macen ta tashi tafiya ta tafi da su, duk da shi ya yi mata. To kaga wannan al'adar ta bambanta da al'adar mummuna. Mu al'adar mu mace ita take kayan ɗaki, sannan in ta tashi tafiya ta yi me? Ta tafi da kayanta. Amma in miji ne kayan ɗaki, to in ta tashi tafiya ba ta taɓa masa, wannan nasa ne. To kaga wannan ya nuna nasa ne. Da haka a irin wannan al'adar tamu in an tashi rabon gado za a sa wannan a ciki. Amma a waccan al'adar in an tashi rabon gado ba za a sa ba, kayanta ne, mallakinta ne, saboda al'ada ta hukunta haka. Kuma al'ada tana da ta cewa a irin waɗannan wajaje. Addini ya ba wa al'ada wuƙa da nama a irin waɗannan wajaje. An gane ko? Mafi yawancin matsalolin aure, kamar yadda na sha gaya mana, 80 cikin 100 al'ada ce take da hukunci, ba shari'a ba. Shari'a kawai ta yi magana ne akan mafi mahimmancin, kamar maganar sadaki a bayar, kamar maganar ci da sha da tufatarwa, haƙƙin miji ne da wajen zama. An gane ko? Musulunci ya magana akan wannan. To amma ya za a gudanar da biki? Kwana nawa za a yi? Za a yi kamun ango ko kamun amarya? Suwa za su kawo lefe, maza ne ko mata? Akwati za a yi ko kwalla za a yi ko a daka? Tun musulunci ba ruwansa da wannan. Ku je ku yi kayan ku kawai dai, kai ku saba wa addini. An gane ko? To haka nan idan an rabu, wa zai ɗauke kayan ɗaki, ko wa zai ma yi kayan ɗakin tun asali? Wannan duk musulunci ya bar wa mutane su yi kayansu. To da haka irin wannan idan musulunci ya zo zai raba gaddama, sai ya fara jin bakin al'ada, yaya al'adar ku take? Yanzu kamar mace ce ta zo kotu ta ce a wa alƙali mijinta baya ciyar da ita, sai shi kuma mijin ya ce yana ciyar da ita.
To alƙali zai tambaya, da kika ce baya ciyar da ke, me kike nufi? Kai kuma da kace kana ciyar da ita, me kake nufi? Sai ce sau biyu fa nake bata abinci. Ita kuma sai ta ce to ai baya bani sau uku. To anan alƙali ba zai azarbabi ba, ba zai ce kin yi gaskiya ba, ba zai ce kai ma baka da gaskiya ba. Sai ce to a al'adar garinku sau nawa miji yake ciyar da mata? In aka ce sau biyu ne, sai ce to ai kenan miji ya fi ki gaskiya. Al'ada anan ita za ta hukunta. Ke ce yanzu za ki je ki koyi ci biyu ki haƙura, ko ba haka ba?
Ba da lada.
Amma aka ce a al'ada sau uku ake ciyarwa, kuma ya ce shi sau biyu yake ba ta, ya ce to baka ciyar da ita cif, je ka ƙara mata ci ɗaya, ma'ana ka ƙara mata cefane na lokaci guda. To kaga wannan shine abin da al'ada take hukuntawa. Al'ada take hukuntawa. Ko ai aure ba a faɗi al'ada ba, kawai aure ne na ƙwaya-ƙwaya, kuma bayan an yi auren sai rigima ta kaure, sai matar ta ce ina bin mijin bashi. To idan an zo kotu alƙali zai tambaya bashin me kike bin sa? Sai ta ce bai mun lefe ba. Shi kuma sai ya ce to ai na bata sadaki. Sai a tambayi al'ada, to a al'ada sadaki kawai ake bayarwa ko ana haɗa da lefe? Sai aka ce ana lefe. Sai to tana bin ka bashi, sai ka biya. Duk da ka bata sadaki, ta bi ka bashin lefe. Ai al'adar garin tana lefe, kuma ka sani ka zo ka auri 'yar garin, ko ba haka ba? Ko kuma ka auri mace, kai a garinku da safe bakin shayi kawai ake karin kumallo da shi, ita kuma a garinsu sai an ci ɗumame an ɗora da kunu, ka zo kana ba ta farin shayi. In ta san a garinku haka ake ta yadda ta aure ka, to dole ta sassauta cikinta ta koma shan bakin shayi. Ko kuma ba a karyawa a garinku sai rana tsaka, ita kuma ta saba tun sanyin safiya suke karin kumallo, kamar 'yan ƙauye da 'yan birni ko? Yasa an kayi bako ɗan ƙauye dole ka kula da haƙƙinsa. 'Yan birni sai su yi ta bacci, kuma sun yi baƙi 'yan ƙauye, saboda shi ɗan birni galibi sai da rana yake karyawa, sai kai ta cutar da su. In ka san kayo bako ɗan ƙauye, shi ɗan ƙauye daga sallar asuba sai dandali yake komawa, mai kunu za ta fito, mai ƙosai ya ɗora, sannan ya tafi gida ya jira ɗumame. To dole sai ka yi shiri saukar dan sarki ne sai da shimfiɗa. Wannan dai da ire-irensu su ne abubuwan da al'ada take hukuntawa. Allah ya sa mun gane. Tambayar ta biyu, shin yaron da aka haifa a watanni 5 cif da yin aure za a ɗauke shi a matsayin ɗa wanda zai iya cin gado? A'a, a musulunci wata 5 ba ta ɗa, wata 6 ce take ɗa. Idan mutum ya auri mace wata 5 cif sai ta haihu, to sai dai dan maslaha. Maslaha shine malamai kar a bayyana abin kai ya zama fitina cikin al'umma. Amma a babin fatawa dan a kiyaye, ku gane bambancin abu ya faru da kuma kar ya faru ko bai faru ba. In ya riga ya faru, mutum ne ya haifi ya auri matarsa wata 5 sai ta haihu, kuma cikin nasa ne, ma'ana kaga ya nuna tun kan ya a ɗaura auren ya sadu da ita. To anan in an zo maka a matsayin malami fita sai ka ce to ku ja bakin ku shiru, kar a ɗaga magana, shikenan ɗanka ne ɗan da ta. Amma magana ce ta makaranta irin wannan haka, to ka'ida shine wata 6 ce take ɗa, wata 5 ba ta ɗa. Duk ɗan da aka haife shi wata 5 da auren iyayensa to ba ɗan auren ba ne, ya riga auren. To sai matsala ta biyu da ta tambaya, zai ci gado? To shi kuma cin gado ya danganta ne da yaddar uban. Idan ya yadda ɗansa ne ya karɓe shi, to a bashi gado, shine zance mafi inganci. Duk da yawan malaman fiqh suna cewa ba za a bashi gado ba, amma a wannan matsalar ta in bai yadda ɗansa ba ne. Akwai bambanci tsakanin mutumin da ya ciki ya yi musu da wanda ya ciki ya yi me ya yadda. Wanda ya ciki ya yadda ɗan fa nasa ne, ko ba aure, sai dai a ce ba da aure ya haife shi ba, amma ɗansa ne. Shi yasa magana mafi inganci ta malamai, duk da ba ita ce ra'ayin mazhabin malikiya ba, zai masa ragon suna kuma zai ci gadonsa saboda ya karɓe shi. Wannan ita ce fatawar da yawa daga cikin tabi'ai irin su Sa'id ibn al-Musayyib, in ban manta ba su Hassan al-Basri, kuma ita ce fatawar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Dan gaban Fatiha da ubansa ya karɓe shi zai ci gadonsa, sannan kuma zai masa ragon suna, zai masa duk abin da uba yake yi wa ɗa, saboda ya karɓe shi. Amma da bai karɓe shi a matsayin ɗa ba, yayi musunsa, to.
To uwar bata isa ta jingina masa ba, saboda ita mace in dai har ta iya sai da mutuncinta ta yi zina, to a musulunci ta soke wa kanta adalcin karɓar shaida, ba maganar da za ta yi a karɓa. Da haka yanzu in ta zo ta ce wane ne, ba za a yadda ba, wane ne, ba a yadda ba, saboda ba ta da adalci, ba ta yi wa kanta adalci ba, ta zubar da mutuncinta ta hanyar aikata fasikancin zina. Da haka ba adala ba ce. To shi yasa a ƙarshe zaka ga rigimar sai dai a manna mata ɗan, amma duk wanda ta jingina wa ɗan in bai karɓa ba, ba za a yadda ba. Duk da an san ba zai yiwu ta samu ɗan ba sai da namiji, to amma ba za a tilasta wani namiji ya karɓa ba in bai karɓa ba. Ina fatan fahimta. To wannan shine. Sannan hatta wannan binciken da ake yi na jimi ake ce masa ba genotype ba, akwai wanda ya fi wannan, DNA ko DNA, musulunci baya karɓar wannan shaidar a wajen tabbatar da zina ko kore ta, ba a karɓar wannan. Cikin shege ba DNA ba, ko me za a yi, ko NDA za a yi, musulunci bai yadda da ita ba. Ina fata an fahimta. Dan kada wani ya ce to in aka rigima a tafi DNA, musulunci bai yadda da wannan ba kwata-kwata, ba a yi. Da haka maganin zaman lafiya ki kawai ki kare mutuncin kanki, kar ki je ki zo da ɗan da bai da uba. Na fatan ku fahimci wannan matsalar sosai da kyau. Da haka idan mutum ya karɓi ɗansa na shege, to a ban masa kayansa, a ban mai kayansa ya gaje shi. Domin yanzu idan ka kore masa, to yanzu wa kake wa uquba? Ɗan kake wa uquba ko uban? Ɗan kake wa uquba. To shi kuma ɗan me laifinsa? Yanzu ka tarwatsa masa rayuwa, ka raba shi da kowa, ubansa ya karɓe shi, ka ce ba za a bashi ba, to ya tafi ina? Kaga yanzu ba iyayen kake wa uquba ba, shi ɗan kake wa, shi kuma bai da laifi. To da haka malamai suka ce kada ku yi masa duka biyu. An zalunce shi, an kawo shi ta hanyar da ba ta aure ba, an jiƙa masa aiki, an bar shi da abin kunya, kuma ku hana masa ne jin daɗi irin na ɗa da ubansa. Da haka in ubansa ya karɓe shi, ku bar shi, sannan ya yi masa duk abin da zai wa ɗa. Sannan ku lura da kyau, galibin 'ya'yan da suke zamewa al'umma matsala irin waɗannan ne fa. To me ya ja? Saboda an ƙi karɓar su, an ƙi karɓar su. Zai tashi babu tausayi irin na ɗa da uba, ba ganin girma irin na iyaye, saboda shi bayi da su. Haushin kowa yake ji, ji yake kamar da zai ga ƙahon busa a tashin alkiyama ya busa ma kowa ya mutu. To ana buƙatar irin wannan a sauƙaƙa musu wannan damuwar da tension ɗin. Shi yasa da yawa daga cikin malaman musulunci suka ce ma hatta magana cewa wai ba zai yi limanci ba, babu wata hujja. Duk da fatawa ce ta mazhaban Malikiya, dan zina ba zai yi limanci ba. Su kuma abin da Malikiya suke tsoro, wai kar ai muku gori a ce limamin kuma shege ne. To ai shege yana iya zama liman. Kai cewa ma shegen, ai malamai suna ganin kuskure ne, sai dai a ce dan shegu, amma shi ba shege ba ne. Me laifinsa? Wannan dai ya kamata mu fahimta. Allah ya sa mu dace. A ƙarshe ta ce Allah ya mai da malam gida lafiya, amin, nagode. Akwai ɗaya daga cikin ƴan uwa wanda muke karatu tare da su a wannan majalisi mai albarka, Malam Shamsu Kofan Mata. Ɗazu ɗazu Allah ya mahaifinsa rasuwa. Ina gab da zan taho karatu yake sanar da ni da Allah ya masa addu'a. To Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljannar firdausi makoma da dukkanin mamatan musulmi. Allah madaukakin sarki, mu ma in tamu ta zo ka sa mu cika da imani. An san ibtila'in da ya faru ga ƴan uwanmu na Maiduguri, muna fatan Allah madaukakin sarki ya sauƙaƙa musu, Allah ya sa ya zama kafara a gare su, Allah madaukakin sarki ya mayan musu da ninkin ba ninkin abin da suka rasa, Allah ya sanya hakan ya zama sila ta wata na wani alkhairi da zai biyo baya. Sauran al'umma musulmi kuma a duk inda suke, Allah ya kare mu daga aukuwar irin waɗannan annobobi. Allah madaukakin sarki ya fitar da mu daga cikin mawuyacin yanayi da muke ciki da kuncin rayuwa. Sannan ana sanar da ni akwai ɗan uwa Malam Bilal, shi ma dai a wannan majalisi muna tare da shi, shi kuma matarsa ce ta samu karuwa ɗazu. To Allah ya raya, Allah ya bada lafiya, Allah madaukakin sarki ya albarkaci abin da aka samu, Allah ya sa ya zamo cikon addini. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.